Hukumar tattara kuɗaɗen shiga da lura da kasafin kuɗi ta buƙaci gwamnatin tarayya ta yi ƙarin albashi ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci ta nanata kiran da a tsige shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC. Wata kotu a jihar Enugu ta umarci gwamnatin Birtaniya ta biya diya ga iyalan masu haƙar ma'adanai 21 da aka kashe a zamanin mulkin mallaka. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, ƙasar Ghana da Zambia sun amince da yarjejeniyar soke biza a tsakaninsu. Ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan Scotland Scott McTominay da Napoli za su yi tattaunawa kan tsawaita zaman ɗan wasa har zuwa bayan shekarar 2028. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Juma'a, 6 ga watan Fabrairun shekarar 2026. A cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga da lura da kasafin kuɗi ta yi magana kan ƙarin albashi ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Hukumar ta sanar da cewa ta kammala aikin tsara sabon tsarin albashi da alawus alawus ga masu riƙe da muƙaman siyasa a ƙasar nan. Jaridar The Nation ta ce shugaban hukumar Muhammad Bello Shehu kare kasafin kuɗin hukumar a gaban kwamitin kuɗi na Majalisar Wakilai a ranar Alhamis 5 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Hukumar ta ce ta riga ta miƙa sabon tsarin albashi ga shugaban ƙasa ta hannun ofishin sakataren gwamnatin tarayya Muhammad Bello Shehu. Ya ce sabon tsarin albashin ya shafi ministoci da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa. Ya ce ana sa ran shugaban ƙasa zai tura sabon tsarin albashi zuwa majalisar tarayya nan ba da jimawa ba domin dubawa da amincewa da shi. Muhammad Bello Shehu ya ƙara da cewa hukumar na kuma aiki kan sabon tsarin rabon kuɗaɗen shiga, inda za a kammala shi cikin wannan shekarar. Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci ta sake nanata kiran da a tsige shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Joash Amupitan, domin a cewar ta ba zai iya yin adalci a babban zaɓen ƙasa mai zuwa ba. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar, wadda sakatare janar ɗinta Nafi'u Baba Ahmad ya sanya wa hannu, inda ta ce kiran bai da alaƙa da addinin sa ko ƙabilanci. Ta ce wannan takarda ta fitar ƙarin bayani ne kan wadda ta fitar a baya a ranar 28 ga watan Janairu, wadda a cewar majalisar aka canza wa fassara. Wannan ne yasa suka sake zama domin fitar da sabuwar takarda domin fayyace matsayarsu. Sanarwar ta ƙara da cewa buƙatar cire shugaban na yanzu, Farfesa Joash, ba magana ake yi ta addini ba. Magana ake yi na abubuwan da ya aikata a baya, musamman takardar da ya jagoranci rubutawa a shekarar 2020, wadda a ciki ya yi amfani da kalamai masu zafi da cin zarafi da cin mutuncin musulman Najeriya da yankin Arewa da kuma Usman Danfodiyo. Majalisar ta ce cikin takardar koken ya yi zargin ana yi wa Kiristocin Najeriya kisan kiyashi, sannan ya yi yunƙurin alaƙanta matsalar tsaro da ake fuskanta a arewacin Najeriya da jihadin Ɗanfodiyo na ƙarni na 19, wanda ba daidai ba ne kuma yunƙurin tayar da zaune tsaye ne. Majalisar ta ƙara da cewa tun bayan fitar da takardar da ake magana, har yanzu shugaban na INEC bai fito ya nisanta kansa ba. Sannan ya ƙara da cewa shugabantar hukuma irin ta zaɓe na buƙatar mutum wanda baya nuna bambancin addini ko kuma ƙabilanci. Kotu a Najeriya ta baiwa gwamnatin Birtaniya umarnin biyan fam miliyan 20 ga iyalan kowane mutum guda cikin masu haƙar gwal 21 da shugabannin mulkin mallaka suka kashe a jihar Enugu a cikin shekarar 1949. A jiya Alhamis ne kotu a Enugu ta umarci gwamnatin Birtaniya ta biya jimillar fam miliyan 420 a matsayin diya ga iyalan masu haƙar gwal 21 da aka kashe a zamanin mulkin mallaka. Kamfanin dillacin labarai ta ƙasa NAN ta tunatar cewa a ranar 18 ga watan Nuwamban shekarar 1949 aka yi wa waɗannan ma'aikata kisan gilla a wurin haƙar ma'adanai, wurin da a wancan lokaci ya kasance babban birnin yankin gabashin Najeriya da ke ƙarƙashin mulkin Birtaniya. A lokacin dai masu haƙar gwal ɗin sun yi zanga-zangar neman sassauta musu wahalhalun da suke fuskanta yayin gudanar da aiki, da yadda ake nuna wariyar launin fata a lokacin biyan su haƙoƙinsu ko kuma ƙin biyan nasu kwata-kwata, wanda kuma a dalilin haka ne suka dakatar da ayyukansu, tare kuma da mamaye wurin haƙar gwal ɗin don hana mahukunta korarsu da kuma kange wurin. Matakin da suka ɗauka ne ya tunzura wani jami'in ɗan sanda a Burtaniya ɗaukar matakin harbe tare da kashe 21 daga cikin masu haƙar gwal ɗin, wasu 51 kuma suka jikkata. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, Sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Mali sun kama daraktar jaridar Weekly La Alternance, wadda ta shahara wajen wallafa rahotanni da ke sukar ƙasashen ƙungiyar haɗaka ta AES. An kama Yusuf Sissoko ne bayan wallafa wani labari da hukumomi suka ce yana sukar shugaban mulkin soja na Nijar, Janar Abdurrahman Tiani, kamar yadda shafin labarai mai zaman kansa ya wallafa. Su gabatar da ƙara sun tuhume shi da laifuka da suka haɗa da yaɗa labaran ƙarya, lalata martabar ƙasa da kuma zagin wani shugaban ƙasa na waje. Rahoton wanda aka wallafa shi a shafin intanet ya zargi Tiani da gazawa ko kuma yin ƙarya da gangan. Ƙungiyoyin kare 'yancin 'yan jaridu sun yi Allah wadai da kama ɗan jaridar, amma sun bayyana taka-tsantsan a martaninsu. Tun bayan karɓar mulki, shugabannin sojoji a yankin Sahel sun kama 'yan siyasa masu adawa da masu kare haƙƙin ɗan adam da 'yan jarida da ake ganin suna sukar gwamnatocinsu, a abin da masu sharhi ke kallon yunƙurin murƙushe duk wani mai adawa da gwamnati. Ƙasar Ghana da Zambia sun amince da soke biza tsakanin ƙasashen biyu a wani gagarumin mataki na haɗin kai da kuma sauƙaƙa zirga-zirga a tsakanin su. Ministan harkokin waje na Ghana, Samuel Ablakwa, ya tabbatar da yarjejeniyar a yayin ziyarar aiki da shugaba John Dramani Mahama ya kai Zambia. Ziyarar ta kwanaki 3 ta mayar da hankali ne kan faɗaɗa hulɗar diflomasiyya da ƙarfafa haɗin gwiwa a ɓangaren tattalin arziki da kuma haɓaka alaƙa mai ƙarfi tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu. Shugaba Mahama ya isa Lusaka tun ranar Laraba, 4 ga watan Fabrairun wannan shekara, inda ya samu kyakkyawar tarba daga takwaransa na Zambia, wanda ya yi masa maraba a filin jirgin saman Kenneth Kaunda. Jami'ai sun ce yarjejeniyar tana daga cikin muhimman sakamakon tattaunawar shugabannin ƙasashen biyu. A cewar Ablakwa, sabon tsarin zai baiwa 'yan ƙasashen biyu damar shiga da kuma yin tafiya tsakanin Ghana da Zambia ba tare da buƙatar takardar biza ba. Ya ce ana sa ran manufar za ta sauƙaƙa kasuwanci da ƙarfafa yawon buɗe ido da kuma haɓaka musayar al'adu da ƙwararru, yayin da za ta sauƙaƙa wa ɗalibai, 'yan kasuwa da ma'aikata. A ɓangaren wasanni, Barcelona na tunanin bayar da ɗan wasan gaba na Poland Robert Lewandowski mai shekaru 37, wanda kwantiraginsa za ta ƙare a bazara, ko kuma ta tsawaita zamansa da kakar wasa guda bisa sharaɗin rage masa albashi. A wani labarin kuma, ɗan wasan Scotland McTominay da Napoli za su yi tattaunawa kan tsawaita zaman ɗan wasan mai shekaru 29 har zuwa bayan shekarar 2028, inda ƙungiyar ta Serie A ke son tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya ya sabunta zamansa har zuwa shekarar 2030. A nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu salama da kuka bitar muhimman kanin su. A cikin labaran kun cewa hukumar tattara kuɗaɗen shiga da lura da kasafin kuɗi ta buƙaci gwamnatin tarayya ta yi ƙarin albashi ga masu riƙe da muƙaman gwamnati. Haka zalika kun cewa majalisar ƙoli kan harkokin shari'ar musulunci ta sake nanata kiranta da tsige shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. Wata kotu a jihar Enugu ta umarci gwamnatin Birtaniya ta biya diya ga iyalai masu haƙar gwal 21 da aka kashe a zamanin mulkin mallaka. Da labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, ƙasar Ghana da Zambia sun amince da yarjejeniyar soke biza a tsakanin su. Ɓangaren wasanni, ɗan wasan Scotland da Napoli za su yi tattaunawa kan tsawaita zaman ɗan wasan har zuwa bayan shekarar 2028. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Sani Ismail, ni Maimunatu Haruna Abubakar ta huta lafiya.